Ya ce ya biya kuɗin makarantar yara a wancan lokaci, wai sun tafi ƙasashen waje karatu. Ya ce kuma ya biya tun daga farkon fara karatunsa zuwa ƙarshe. Amma da ƙarshe me ya faru? Bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigo cikin wannan gwamnati mai albarka, sai aka tarar da cewa wancan magana fa yaudara ce, ƙarya ce, shiriri ta ce.
To amma tare da Gandujen suka haɗa da Kwankwason
A to ai Gandu, mu dinga yi wa kanmu adalci, Ganduje ba executive ba ne ba.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai, in ma ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan, ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To bari mu fara da Malam Junaidu Aminu Kilishi, mu ji kai tsaye me ke tafa da kai a musamman daga tsagen a jam'iyyar APC ɓangaren Gandujiya, kuma a iya cewa ɗan sarkiya kenan ko?
Ta, alhamdulillahi, a dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda ya ba mu aron lokaci da rayuwa har muka zo wannan tattaunawa. Abu na biyu, ya zama wajibi kafin na tafi kai tsaye in yi godiya ta musamman ga wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri, wato Architect Munir Jega, wanda kuma MD ne ko in ce Managing Director na kamfanin MTech Universal Concept. Hakika masoyi ne na mai girma Dr. Nasir Yusuf Gawuna, masoyi ne na mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, kuma masoyin Murtala Sule Garo da kuma jam'iyyar APC gabaki ɗaya. Wannan shi ya tabbatar da cewa masoyi ne na gaske, tunda mutumin da yake Jega, yake birnin Kebbi, yau ya ɗauki nauyi ya ba da dama a zo a yi wata tattaunawa, wanda abu ne wanda yake buƙatar kuɗi da yawa kuma. Saboda haka wannan muna masa jinjina kuma muna masa godiya ƙwarai da gaske. Kuma mun tabbata wannan saƙo ya ishi ga mai girma gwamna da sauran jagorori na jam'iyyar APC. Babban abin da nake so kuma na ɗaura a kai shine, wato wannan gwamnati ta kantoma da muke ciki a yau ɗin nan. Akwai buƙatar ita ai ya riga ya zama kantoma, abu ne kuma wanda already mutane kowa ya riga ya fahimta. Babban abin da yake bani takaici, zan ɗan mai da mu baya wajen da suka yi kwana 100 akan wannan gwamnati, yadda suka dinga fitowa mazansu da matansu da waɗanda suke aƙilai a cikinsu muke musu kallon masu ilimi ne, amma sai muka ji wata kalma cewa ai ayyukan da Abba Kabir Yusuf ya yi a cikin kwanaki 100nsa ya fi shekara 8 ɗin da Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Kuma kun ji kun bi tunda ya cewa ma kun yi shiru, magana ta riga ta wuce.
Wannan Ai bata wuce ba, ya kamata a fitowa da al'ummar jihar Kano, musamman a daidai wannan gaba da suke ta yin wasu abubuwa da yunkurin wai su nuna cewa mutane wato suna ƙaunar talakawa, ko kuma suke so su jawo mutane a jiki a daidai wannan gabar. Muna so mu gaya musu cewa yaudara ce. Bari in gaya maka, tun da ake gwamna a jihar Kano ba mu taɓa samun nagartaccen gwamna wanda ya zuba wa al'ummar jihar Kano aiki, wanda ya nuna kishin al'ummar jihar Kano ba irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin idan ka koma baya-baya, wai menene dai duk wannan badakalar da ake yi, Ganduje Ganduje Gandujen nan da kake magana, sun zo sun shafa mar kashin kaji. Akwai abubuwa da yawa da suka faru. Misali, idan ka ɗauko harkar ilimi, harkar ilimin nan, Ganduje shine ya karɓi, suka yi handin oba da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, ya ce ya biya kuɗin makarantar yara a wancan lokaci, wai sun tafi ƙasashen waje karatu. Ya ce kuma ya biya tun daga farkon fara karatunsa zuwa ƙarshe. Amma da ƙarshe me ya faru? Bayan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigo cikin wannan gwamnati mai albarka, sai aka tarar da cewa wancan magana fa yaudara ce, ƙarya ce, shiriri ta ce.
To amma tare da Gandujen suka haɗa da Kwankwason.
A to ai Gandu, mu dinga yi wa kanmu adalci, Ganduje ba executive ba ne ba. Ganduje ba shine gwamnan jihar Kano ba. Ina lokacin da aka yi gwamnan, bari in gaya ma, ba a taɓa mutumin da aka zalunta a cikin tsari na system ɗin gwamnati ba matsayin mataimakin gwamna ba irin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Domin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi yasa kaji ana masa laƙabi da damo sarkin haƙuri.
An takure shi, ofis ɗinsa ba a bar shi abin da ya kamata ba, abubuwa. Saboda me? Saboda lokacin Rabi'u Musa Kwankwaso idan ka kalla, wato shugabanci aka yi irin na kama karya, shugabanci aka yi na ubangida, sai abin da ya ga dama, kamar dama suke yadda suke faɗa cewa babu wanda ya fi shi. Saboda haka mun yadda babu wanda ya fi shi.
To amma a matsayinsa na mai kishin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano, a shi Ganduje nake nufi a lokacin, me yasa bai fito ya bayyana waɗannan abubuwa da suke faruwa a gwamnatin ba domin al'umma su fahimta?
Ai ba batu ne na kishi ba. Idan na'am, ta ina ai ba ka gane cewa al'ummar jihar Kano ai mutum ne mai kishi, kuma duk mutumin da yake kishi yake son al'umma ai dama yake nema. Idan suka ba shi dama sai ya zo ya tabbatar wa da al'umma yana kishi. Idan ka ce Ganduje ya fito a wannan lokacin ya zo ya faɗi wani abu game da gwamnati, sai a yi masa wasu abubuwa na ƙazarfuka saboda baya tare da ya fito ya faɗi gaskiya.
To lokacin da aka ba shi dama ya zama gwamna fa.
Su kuma mutanen nan wanda da yake so ya tsayar da mutuncinsa a wajensu to bai wuce ya ki faɗar gaskiyar ba. Su gaskiya ce ba sa buƙata.
Wato shi yasa kenan lokacin da shi Kwankwaso ya mai bashi dama ya zama gwamnan jihar Kano, ya mai ramuwar gaya kenan, ya raba tafiya tsakaninsa da shi.
Ai ba magana ce ta ramuwa, maganar da ake ta ubangida, mu dinga gaya wa kanmu gaskiya. Kwankwaso ba mai gidan Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba ne ba.
To me yasa ya bi shi a baya?
Sannan magana ce ta buƙata. Bukata ta kawo tun a shekarun baya wanda yara da yawa ban sani ba kuma ba sa neman tarihi su sani. Amma Ganduje da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso 'yan siyasa ne wanda bukatu na siyasa suka haɗa su wuri ɗaya kuma suka zo suka yi tafiya tare, amma babu wanda yake uban gidan wani a ciki. Sannan idan ka ɗauko Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ka ɗauko magana ta ci gaba a jihar Kano, shine gwamna ɗaya tilo wanda ya zo ya ayyukan gwamnoni guda biyu kuma ya ɗora da nasa. Da Shekarau ya shine gwamna na farko wanda mutane suka ji daɗinsa a jihar Kano. Da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya zo, maimakon wato shi Shekarau ya bar ayyuka waɗanda yana yin su bai ƙarasa su ba, wa'adin zangon mulkin sa ya ƙare. Maimakon ya ƙarasa waɗannan ayyukan, amma saboda kowa bai iya ba, shi kaɗai ne ya iya, ya ƙi ƙarasa ayyukan wato da Shekarau, sannan ya zo kuma ya ɗora nasa ya bar wa'ancan a banza. Kar ka manta a lokacin Kwankwaso ne ya ɗauko shiri na 55 km 44 local government, wanda wannan shiri na 45 wato titi za a yi 55 km ba a yi wannan ayyuka ba kuma an tafi da wa'annan kuɗaɗe.
Ko dai ba dai a ita ƙaramar hukumar ka ba.
A'a, ai ba a yi ba, ba a yi ba, ai ba a yi ba.
To ina ga kafin bari mu ɗan baka ka sha ruwa
Idan yau an yi aikin 45 km 45 su gaya mana yau cewa ga ayyukan da aka, amma Dr.
mu je ga abokin tafiyar taka saboda lokaci.
Abdullahi Umar Ganduje shi ne ya karasa ayyukan Shekarau kuma ya karasa ayyukan da shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ɗauko bai karasa bai tafi ya ba su, ya karasa su wayannan gwamnoni guda biyu sannan kuma ya ɗora da nasa.
To bari mu je ga Honorable ya ma suna Said.
Basiru Musa.
To bari mu je ga Honorable Basiru mu ji me ke tafe da shi, saboda shi na ga daga ɗaya tsagen yake ko kuma daga ɗaya gidan. Wannan Gandujiya da kuma nan Gawuniya, mu ji me ke tafe da kai daga gidan ɗan takarar gwamnan jihar Kano Dr. Nasiru Yusuf Gawuna.
To jama'a assalamu alaikum. Abin da yake tafe da dai shine wato na Madina. Ai tsakanin Gandujiya da Gawuniya ai ba maganar wai gida daban-daban. A'a, gida ɗaya ne. Ba wai irin siyasa ce wacce aka yi ta a baya ba ta cin amana ta daƙile mutum.
Gida ɗaya ne.
Wannan maganar da mai magana na baya faɗa ɗan sarki ta tabbatar da cewar Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine cikakken wanda yake kishin jihar Kano. Kamar yadda idan misali ka ɗauki ƙaramar hukumar ta Nasarawa, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, duk wani ɗan ƙaramar hukumar Nasarawa bai san wani mutum da ya taimaki al'umma a ƙaramar hukumar Nasarawa sama da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba. Dalili a nan shine duk a cikin mutanen da suka riƙe mukamai a ƙaramar hukumar Nasarawa da wanda suka ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, wannan lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Nasarawa, a jira ake yi fa a sami mara lafiyan da aka ce yan gidansu ba za su iya ɗaukar nauyinsa ba. Daga naira 100,000 zuwa miliyan 3.
A lokacin. Amma lokacin fa duk wata ƙaramar hukuma da take cikin birnin Kano, gwamnatin jihar Kano ce tafi ɗaukan nauyinta da kuma jibantar lamarin al'ummar ƙaramar hukuma.
Indiya, Egypt, ina ne? A wannan karamar hukuma ce saboda gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ce ta ba ciyamomi dama. Wannan mu a lokacin a karamar hukumar Nasarawa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna mu shine gwamnan mu ma. Saboda alaƙa da take tsakaninsa da Malam Ibrahim Shekarau aka zo aka shimfiɗa mana ayyukan alkhairi, titika. A titika ina gaya maka a karamar hukumar Nasarawa babu wata mazaɓa da zaka je a lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yake ciyama na karamar hukuma baka ga aiki na sama da naira miliyan 500 ba. Yana ciyama na karamar hukuma.
Da gwamna ya yi a lokacin?
Da ciyama na karamar hukuma yi. Gada makarantu fa, makarantar sakandare fa za a share gona fa a lokacin a karamar hukumar Nasarawa fili za a share a gina sakandare sukutun da guda.
Shi da kuɗin ƙaramar hukuma ko ya?
A lokacin Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wanda ciyaman na ƙaramar hukuma.
Amma a haka al'ummar ƙaramar hukumar kuma suka yi ta kada shi a zaɓe a shekarar 2019 da kuma 2023.
A'a, ai wato na Madina baka san suwa 'yan Kwankwasiya ba. Su fa 'yan Kwankwasiya da kake ganin su tun da suke a tarihin su a jihar Kano ba su taɓa cin zaɓe.
Magana ake ta ƙaramar hukumar ka.
Karamar a jihar Kano ma gaba ɗaya ba karamar hukumar Nasarawa ba, zuwa suke yi su ɗebo yara 'yan ƙwaya, yara da ba masu da katin zaɓe. Sai zo su aje muku mutum 10 a bakin akwati. To su kuma mu mafi akasari mutanen jam'iyyar APC a jihar Kano za a ga mutane ne a ƙile masu hankali da malaman addini da mutane masu ilimin addini. In ka je ka ga yara 'yan shaye-shaye a gurin kawai sai ka ce wa'innan ba irin kala ta ba ne, sai ka koma gida.
Anya al'ummar ƙaramar hukumar ka za su gaskata wannan magana taka, duba da a iya cewa karo na biyu wannan tana faruwa, ina jami'an tsaro kuma ina ita hukumar zaɓen, ba taɓa ji sun fito sun bayyana makamancin wannan zargi da kai ba.
Wannan gaskiya nake faɗa. Zaɓe fa ake yi na duk ƙasa gaba ɗaya. Jami'in tsaro guda nawa ake ajiye a akwati? Ka zo an aje jami'in tsaro guda ɗaya, ka zo ka kawo, kai baka ji 'yan Kwankwasiya suna kowa ejan ba a tsarin Kwankwasiya. Yara suke zuwa suke kawowa 'yan bana bakwai su yanka wa dattawa rashin kunya da mata.
Amma magana ake tafa a wannan lokacin ma ko akwatinsa shi Gawunan bai samu ya kawo balantana ta ƙaramar hukumar baki ɗaya.
Mata. A ka je ka bincika je.
Duk da waɗannan ayyuka da yawa al'ummar ƙaramar hukumar a ce kuma sun bula masa ƙasa da wannan lokacin.
A'a, Nasir Gawuna ya kawo akwatinsa. Ƙuri'ar da ya samu ƙwaya 89, ƙwaya ɗaya ce aka samu wani mara gurbi mara kishin ƙaramar hukumar Nasarawa ya je ya zaɓi jam'iyya mai kayan gwari.
Ya zaɓi injiniya Abba Kabir. Ka ce mara kirki kuma saboda
A mara kirki ne mara kishi mana, ayin kana kishin ƙaramar hukumar Nasarawa a ɗauko ga ɗanta mutumin da ya shirimta al'umma, ya shirimta ƙaramar hukumar Nasarawa, shi fa yake bin ƙaramar hukumar Nasarawa bashi, ba ita ke bin sa bashi ba. Yanzu yau 'yan Kwankwasiyar nan an wayi gari saboda zalunci irin na tsari irin na Kwankwasiya, an zo an kafa gwamnati, an zo kawai 'ya'yansu da matansu da budurwarsu, kaga ka haka budurwa ake ba kwamishina a wannan gwamnatin saboda abin kunya. Me ya kai wannan to abin kunya a ce ga wanda suka zuba kuɗin ku.
ko fa lokacin ku cewa kai har 'yan gida da 'yan dangi kuke ɗeba.
To yanzu kai yanzu ka ji wannan ɗan kwangila da aka ba in ba ɗan gidan kantoma ba, ɗan gidan kantoma fa shi ake ba kwangila. Duk wata kwangila da aka fenti na asibitin Hasiya Bayero da asibiti da wannan gada ta ƙofar Nasarawa da shi da ɗan gidan shi oga su suke abin da suka dama.
Ma magana ake tafa lokacin da shi Gawuna ya mataimakin gwamnan jihar Kano, ai ya cewa kusan a karo biyu ba kaɗan ba wani abu da ya tsinana wa al'ummar ƙaramar hukumar tasa da ma mazaɓar tasa baki ɗaya. Shi yasa a wannan lokacin suka yi wa kansu iya magani.
Ƙaramar hukumar Nasarawa lokacin da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce ya yi mataimakin gwamna, aka je Kiss Gadi in na Madina yau don mun gama hira nan da kai ka je Kiss Gadi, daga nan Kiss Gadi har gada Tudun Murtala kwalta ce luwe luwe, wanda lokacin da shi wanda suke ganin yana kishin nasu, shi Auta Baita ake ce masa ko da sarki, shi lokacin ya gama gwamnan amma bai taimake su ba. Ka je ka yi muke be, ka je tun daga kan titin haɗe zarar har zuwa Challawa, titin Rangaza da titin da ka zuwa Bela, Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙarƙashin shi deputy gwamna aka zo aka shimfiɗa wannan ayyuka na alkhairi. A ƙaramar hukumar Nasarawa babu aiki na naira miliyan 500 wanda wannan tsohuwar gwamnati ta yi da kuma shi wannan kantoman da ya zo, ba abin da suka yi mana sai yara marasa kishi sun ɗebo yara wa'inda marasa sana'a su su zagin mutane.
Magana ake tafa wanda ya jibanci lamuran talakawa, yara ƙanana sai kai su makarantu su kyauta, sannan a ba su abinci, sannan aka ɗibo su aka kai su ƙasashen waje.
To yanzu saboda in yanzu na Madina yanzu in ba abun kunya ba, dan ƙaramar hukumar Nasarawa yana da wani abun cewa Dr.
Duk wannan da aka yi a ƙaramar hukumar taka duk ba gani ba kenan.
Abdullahi Umar Ganduje fa mutanen nan su na ma kalubalanci mutanen da aka je aka kai su ƙasar waje. Da aka kai su fa suka bugo waya suna yunwa za ta kashe su na Madina.
Wa suka buga wayar?
Suka bugo waya jihar Kano iyalansu.
Amma me yasa ba a ji ba a gani?
An duk ba wanda bai ji ba a ganin ku yan jarida ne ku zo ku bincika ku gani. Dr. Abdullahi Umar Ganduje shine wanda ya jibinci al'amuran wa'annan mutane da aka yi lokacin nan. Yunwa za ta kashe su sun fara ka duba a gani fa zuwa suke suna yawon bola India. Amma ƙarshe Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauki nauyin ci gaba da wannan karatun har suka kammala.
Ai saboda lokacin tare suke gwamnatin da kuma dama nauyi ne a kansa shi ma na
Amma yau ba su fito, a'a ba su fito sun a'a bayan ya bar gwamnati ake gaya ma mutumin da aka haƙa mai rami gaba dubu. Dan kai ka taɓa ganin mutumin da ya faɗa rijiya gaba dubu ya fito? Sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr.
da aka ce mai zaɓe.
Abdullahi Umar Ganduje da aka ce mai zaɓe.
A 2015 ai Kwankwaso ne aka ce ya mai yaƙin kuma ya ci mai zaɓe.
Amma na Madina baka san wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba. Ai babu wanda ya ci wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje zaɓe illa haƙurinsa da ka san Allah fata ya ce inna Allah ma'a sabirin, wani wajen ya ce wa bashira sabirin, ayi bishara ga mutumin da ya haƙuri. Shi kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje mutum ne wanda ya haƙuri kuma haƙuri ya masa rana.
To masu kallon da saurare, ina ga a nan za mu baƙin namu su ɗan sha ruwa kafin daga bisani idan mun ɗan ɗauki takaitaccen hutu a za mu dawo mu ɗora cikin tattaunawar tamu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa a yi mana haka.
Kowa ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu misali.
Al'umma ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce siraɗin kotu.
Na yi qualifying na ci ta, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari.
Za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
To barkamu da dawowa masu sauraron mu, kada ku shafa kuna sauraron wannan tattaunawa ta musamman ne inda muke tattaunawa da 'yan jam'iyyar APC daga tsagi ko kuma gida, ko da ke sun ce gida ɗaya ne, ɓangaren Gandujiya da kuma gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, tare da Basiru Musa da kuma Honorable Junaidu Aminu Kilishi. Bari mu dawo gare ka Malam Junaidu.
Na'am.
Akwai ayyuka da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta shimfiɗa a jihar Kano, musamman wannan kwanaki da ya yi na mulkin jihar Kano, duk da a zirga-zirga da ake ta kotu, aje a dawo, aje a dawo, aje a dawo, amma wannan bai hana talakawan jihar Kano murna da kuma nuna farin cikinsu ba. Musamman a wani ƙaulin ma mun ji suna cewa wai wasu ayyuka da ya yi a wannan lokacin a tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje bai yi su a jihar Kano ba, wasu ma suna cewa wai sun ma shafe shi. Shin ta ina za ka kare wannan magana da suke yi ko suke kalubalanta ku da ita?
Wato na Madina, bari in gaya ma zance na gaskiya. Tun da muke demokradiyya a faɗin jihar Kano da ma Najeriya baki ɗaya, ban cire ma ko ina ba, ba mu taɓa komawa baya ba politically irin lokacin Abba Kabir Yusuf. Ba mu taɓa samun asara ta komawa baya ɓangaren tattalin arziki da ci gaban al'umma ba.
Ma'ana a koma baya a gyara abin da aka yi a baya ko yaya?
An koma ci baya aka samu a lokacinsa. Bari in gaya ma, a cikin sati ɗaya da ya yi a matsayin gwamnan jihar Kano, sai da ya lalata dukiya. Ka je ka duba analysis ɗin da aka yi, ya lalata dukiya ta al'ummar jihar Kano ta fi ta naira biliyan ɗari biyu.
Ma wannan baka gani yana cikin nasarorin da suke lissafawa sun yi na gyara abin da suka ce za su yi a jihar Kano?
Wannan ba nasara ba ce ba. Wannan shi da kansa idan ya je ya zauna da wanda duk ya kamata suke ƙaunarsa su ba shi shawara, sun san bai kyauta ba. Domin mun ga lokacin da ya wannan asarorin wa al'ummar jihar Kano, yadda magoya bayansa suka dinga fitowa suna zaginsa, suna tir suna Allah wadai da wannan gwamnati.
Amma alƙawari ya cika da yawa talakawan jihar Kano fa na cewar in ya zo zai rushe zai gyara.
Ai ba irin wannan, bari in gaya ma, bari in gaya ma, da inda gyara ne da al'ummar jihar Kano da ba su kuka da shi ba. Bari in gaya ma, kaso 90 ko kaso 100 na mutanen da a baya suke goyon bayansa, ina mai tabbatar maka yanzu idan aka fito babu kaso 30 da suke goyon bayan Abba.
Amma a haka ake ta ci gaba da yi masa addu'a, ana yanke-yanke na ya samu nasara a kotun ƙoli.
Ba dan komai, ai ba ai suwa suke masa addu'ar, wa ka sani wanda yake masa addu'a?
Gashi nan kowa gari ana ta koke-koke ana addu'a ana fata a yi adalci.
Ai wannan batu da kake, bari in gaya ma wani abu. Idan ka ɗauko wato masallacin Idi da aka rushe, an rushe shago ya fi guda 10,000. Yau yaran da ka rushe wa'annan shagunan ko mutanen da ka rushe wannan shagunan, idan kana zargin cewa wannan wurare na wasu shafaffu da mai ne, amma ya kamata a matsayinka na adali wanda magoya bayan ka suke expecting idan ka zo kai wani abin kirki wanda ba za su sha wahala wajen baka kariya ba. Amma yana so in tabbatar maka yau magoya bayansa suna shan wahala wajen bashi kariya, domin akwai abubuwa wadda da dama ya yi su waɗanda su da kansu idan za su bashi kariya, wallahi ina mai tabbatar maka suna jin kunya akan suke magana.
Amma idan ka ce suna shan wahala wurin bashi kariya,
Ba dan idan ka ɗauko kai ka ɗauko min shi ga baki ɗaya a tsawon wannan wata 7 da yana auren zawarawa ma, barin gaya ma, barin gaya ma yau, barin gaya ma yau idan ka ɗauko min shi, wallahi azim
ga maganar auren zawarawa da ya ce zai yi, ya yi na mutane sama da 1,000, ya kai ɗalibai karatu ƙasashen waje, an ci gaba da inganta karatun firamare da sakandare a jihar Kano. Ga 'yan makarantu masu na gaba da sakandare da aka ce su biya rabin kuɗin makaranta, gwamnati ta biya musu rabi.
ina so ina to ka zo inda nake so, ka zo inda nake so.
Duk waɗannan duk ba ku gani ba?
Bari in gaya maka, yau mun cimma a jihar Kano, a jihar Kano ɗin nan da muke ciki, mutanen da suka ai gwamnatin su kafin ya zo yi alƙawarin free education. Domin a bai free education.
Ya yi kuma ya yi.
Ka je primary da secondary na gwamnati da suke jihar Kano, ina mai tabbatar maka wallahi ba zan yi kafara ba, ka je ka bincika, dan jarida ne kai, ka gani, hatta chalk ba a iya kai musu cikin makarantunsu. Malamai ne da kuɗin suke siya, rijista ma malamai da kuɗaɗen suke siya.
Amma anya ka bincika ko yadda ya kamata duk hukumomin da suke jihar Kano na ilimi da sauransu?
Ina mai tabbatar, ka je ka bincika ka ji, idan akwai wani wanda zai iya kalubalantar wannan maganar ya zo ya kalubalanta. Wallahi azimu ɓangaren ilimi na firamare da na sakandare a jihar Kano koma baya. Sannan batu ake yi na akwai 5 billion 5 billion da aka tura wa jihohi daga federal government. A ciki ne suka ce sun yi auren zawarawa, kuma a ciki ne aka ce an cire wajen naira miliyan 800.
Amma fa an ce ba 5 biliyan ba, biliyan 5 aka bayar ba, wani kaso na ciki aka ba da.
A mu abin da muka sani kenan, kuma abin da muka ji kenan, kuma shi da kansa ya fito ya yi magana a kai.
To amma me yasa ba ku je kun nemi ƙarin bayani ba ko kun ji ragowar bayanan na abin da aka ba da?
Shi da kansa shi ne a ciki aka ce an cire naira miliyan 800 da wani abu za a biya wa 'yan jami'a kuɗin makaranta. Ina ƙalubalanta, ka je ka bincika ka ji, babu mutum ɗaya da ɗan Kwankwasiya ko ɗan jam'iyyar NNPP ko magoya bayan za su iya nuna maka wanda aka biya wa.
Kai ma ka ji fa sun fito suna ta
Wa aka biya su? Wa aka? Ai nan gidan rediyo ne, nan freedom, nan gidan rediyo ne. Akwai mutum ɗaya da ya zo wannan gidan rediyon ya godiya a madadin yan jami'a da aka biya kuɗin makaranta. Ina so in tabbatar maka, sai dai Allah ya saka wa da Barau Jibrin Maliya da Alheri, shine wanda ya aka gani domin ya biya wa yara yan makaranta a duk jami'o'in jihar Kano da muke da su guda uku a jihar Kano, sai da ya biya ɗalibai kuɗin makaranta da yawa. Amma wannan gwamnati ce ta ware miliyan, muna so ta zo ta yi mana bayani miliyan 800 da aka cire aka ce za a biya yan makaranta. Hasali ma sai da lokaci ya ƙure yaran nan sun gama biyan kuɗaɗen makarantar su. Magana da kake Wa so su wa nuna mutum ɗaya da aka biya wa aka biya wa mutum ɗaya da aka biya wa za ka nuna mun waye mutum ɗaya da ya zo gidan rediyon nan?
biya rabi, gwamnati ta biya.
Ai zance ne wannan, babu mutum ɗaya da aka biya wa. Sannan idan ka ɗauko maganar aikin lafiya, wai da ake maganar ya gyara harkar lafiya, wai ina ya taimaka a ɓangaren lafiya ne? Duk fa wannan ihun da ake magana ce ta asibitin Hasiya Bayero. Asibitin Hasiya Bayero nan, ina so in tabbatar maka da cewa dawo da shi ba ci gaba ba ne ba, domin asibitin Hasiya Bayero ci gaba aka samu. Idan ka tafi Zoo Road, akwai asibiti da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gyara shi, wanda tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya assasa shi. Sannan bai ƙarasa ba da Kwankwaso ya zo, saboda ba mai son ci gaban al'umma ba ne, ba mai kishin al'umma ba ne ba, ya ƙi zuba dukkanin facilities, ya ƙi masa gyara domin a zo amfani talakawa su amfani da shi. Amma da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo, wannan asibiti ya sa aka zuba masa kayayyaki na harkar lafiya, wanda duk faɗin arewacin Najeriya babu wani asibiti mai nagarta da kayan aiki irin wannan. Saboda haka aka ɗauke asibitin Hasiya Bayero, wanda ci gaba ne, aka mayar da shi wannan asibiti domin can ya fi kayan aiki, ya fi kuma ƙwararrun likitoci a can da sauransu.
Talakawa ne fa da kansu suka fito suka koka asibitin Hasiya Bayero nan za a sayar da shi can da kuka ce.
To wa aka siyarwa? Wa aka siyarwa? Ai sai su gaya mana wa aka siyarwa, wa aka siyarwa. Yau su fito, ai suna da rekod ɗin gwamnati gaba ɗaya, su fito su ce ga wanda aka siyarwa.
Basiru Musa, saboda lokacin namu, kafin ilan akwai dama sai mu ƙara baka dama ka ƙara cewa wani abu. A to ga wannan turka-turka da ake ciki, an ce batun addu'a ma da ma yanke-yanke na fatan Allah ya bada nasara a wannan a kadami ko wannan siraɗi da kuke ciki na shari'a tsakaninku da gwamnatin jihar Kano, kun ja baya ganin wai cewar a kamar ko sun fi ƙwarin gwiwa, sun fi ku nasara.
To ai na Madina, wato abin da nake son in ce na gaba yan ba zai wa 'yan Kwankwasiya daɗi ba. Saboda abin da kai in ka kalli 'yan Kwankwasiya, in ɗan Kwankwasiya ya gaya ma ya ce maka wai a gurin Allah yake neman kujerar gwamnan Kano, ai ya zama wai ai ba da gaske yake ba. Mutumin da ya yarda cewar Allah ne yake bada mulki zai zo ya ta ƙoƙarin sai ya ɓata wani suna. Mutumin da ya yarda Allah ne yake bada mulki zai ɗauko propaganda ya yaɗa ta. Mutumin da yake Allah ne yake bada mulki, ai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna haƙuri ya mai rana. Kowa ya gani a Najeriya, kowa ya gani a jihar Kano, ya ce za
zai haƙura ya bi shi domin a ce da jihar Kano gaba, kuma sai gashi ana ce da jihar Kano.
Ai abin da ya faru kenan na Madina, abin da ya faru kenan, abin da ya faru kenan, kowa ya san babu sunan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a cikin wannan ƙara da aka shigar. Amma da ke shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, Allah ya san cewar dan shi ya dogara da shi, haka ya dawo mai ya isar masa. Aka je kotu ta farko aka yi nasara akan 'yan Kwankwasiya, aka je kotu ta biyu, har yanzu lauyoyin Kwankwasiya babu fa wanda ya ce har yanzu ya Abba cikakken ɗan jam'iyya ne, sai dai ka je ya ce maka wai ba hurumin jam'iyya bane. To tunda ba hurumin jam'iyya bane, ku kawo mana shaida da take nuna cewar Abba ɗan jam'iyya ne. Wato abin da zai baka mamaki na Madina, abin da zai baka mamaki,
ya tsaya ya ci a jiha kamar Kano kuma ka ce
a'a, ai a Kwankwasiya ya tsaya takara, ba a NNPP ya tsaya takara ba. NNPP ɗin nan ta ƙasa ta fito ta yi bayani dalla dalla, ta ce ma dugun ɗariƙar Kwankwasiya shine wanda ya zo ya baza babban riga, ya yi wannan, ya tsaye da wanda yake so ya tsayar, ya da suliki da waye da waye, ya zo ya tsayar da 'yan takarkaru a Kwankwasiya, amma ba a jam'iyyar NNPP ba dogon Kwankwasiya ya tsaye da 'yan takara ba. Abin da nake so in gaya maka, abin da nake so in gaya maka, abin da zai rufe da shi, wato Abdullahi Umar Ganduje, ainihin in kana neman mai kishin jihar Kano to ka nemo Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Saboda duk wata unguwa da take cikin ƙwaryar birni wacce ta gagari kwandila, akwai wata unguwa ba zan manta ba, na taɓa zuwa zan hawa da yau sau, na ce da Allah sabuwar gandu za ka kai ni, Dan adai sai ne sai ya ci kofi. A lokacin da na ce a kofi, a shawo kofi kamar ba yake nufi, saboda hanyar ramuka sun fi 50,000 a cikin unguwar kafin ya je sauke ni. Titikan duk da ya shafi talaka, irin titin Rimin Keɓe, ɗan Deshe, ina ne, unguwannin talakawa lungu da saƙo da Abdullahi Umar Ganduje ya je ya musu ayyuka na raya ƙasa, wanda Abdullahi Umar Ganduje shine wanda ya haɓaka jihar Kano gaba ɗayanta.
Malam Honorable Junaidu Aminu Kilishi, zaka rufe.
Abinda muke so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, abinda muke so mu gaya wa al'ummar jihar Kano, na farko ku sani cewa wato shi wannan kantoma ba kishin al'umma ne a gabansa ba. Zan ba da misali da abubuwa guda biyu zuwa uku. Na farko, na ƙalubalanci wannan gwamnati ta kantoma su sani cewa babu aiki na miliyan 200 tun da kantoma ya hau da yi su. Na biyu, asibitin Asiya Bara da ake magana, dan fentin da aka yi masa da waye, ku je ku bincika adadin miliyoyin da aka fitar, na kuma ku bincika wa aka ba kwangilar.
Haka fa tsohon gwamna Ganduje
Sannan abu na uku, kadar ƙofar Nasara da aka ce an mata fenti, ku je ku bincika naira miliyan nawa aka fitar, sannan kuma wa aka ba kwangilar. Wannan ce ta family and friend. Sannan abu na ƙarshe, al'ummar jihar Kano su kwantar da hankalinsu, domin wannan gwamnati ta riga ta tafi bye bye, Gawuna ya riga kuma ya zo da izinin Allah.
To masu sauraron mu da kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa ta musamman. Muna godiya da baƙin namu, sai dai idan lokaci ya ba da dama kwa ƙara jin mu da su a wani lokacin. Jini da kai sallama da masu sauraro.
To, assalamu alaikum.
Malam Musa Basir Musa.
To jama'a, assalamu alaikum.
To ni Abdulrahman Hamis na Madina, a madadin kuma gudanarwa ta Freedom Radio nake cewa wassalamu alaikum, ku huta lafiya.